Abin da take so ne ake yi a wannan CENI.
Duk da cewa idan aka dibi sunan hukumar ta zaɓe, ana ganin a bayyane kamar tana kwatanta mai zaman kanta ce, CENI indépendante.
Yo, ai sunan kawai mata kingi. Kuma inda ma muna maka adalci, mu hudda wannan independent, babu wannan zaman kai. Ina so in tuna maka lokacin da aka zaɓi president na CENI, ai ka san wanda mutane suka zaɓa suka ce mishi zama mataimaki ko? Kuma ku ne 'yan jarida kuka rubuto, kuka gwado wakilin jam'iyya mai mulki ya ce su ba su yarda a sa wannan bawan Allah mataimakin president CENI saboda ya zaman zagin su, ya zaman cewa ba su da gaskiya. Su suka cewa kuma suka kiya, kuma haka ta tabbata su ne suka sa wanda suka ga dama. Lokacin da aka zo wurin zaɓo wanda zai zama jagorancin ya yi fichier biometric wannan, ai akwai wanda ya samu ko wani bawan Allah ne ɗan ƙasar mu Nijar da ke nan Gabon. Shi ma suka ce ba nasu ba ne, suka kiya, suka taushe ma wannan zaɓin kai, suka je suka sa wanda suka ga dama. Yo, ita CENI ko da aka yi ta dama su ne suka aiho ta, su ne suka sa ɗiyansu ciki don su yi musu aikin da suke so. Kenan tun farko ba ta da zaman kanta. Kuma mu lokacin da muke gwamnati mun gai muka ce yanda aka yi CENI wannan ba za ta zama CENI mai zama kanta ba. Amma ban ma yi tsammanin ba yanda muke gai an huce shi. Tun da lokacin da aka sa CENI tana da mutum 10, a lokacin nan takwas 'yan jam'iyya guda ne. Kenan har abin da ma muke tsoro muke gudu da suka aikata shi ma ya huce wannan. To ka gani wannan abubuwa ne da mu cikin tsarin zaɓen demokrasiya ba a taɓa yin shi ba Nijar.
Sun sha cewa akwai kuna da kujerun wakilci uku da ya kamata a ce kun tura mutanen ku.
Eh, muna da kujerun wakilci wanda aka sa cikin doka, kuma abin da ya sa ba mu je ba saboda ita CENI ainihi za ta aikata abin da doka ta ce. Mu kuma muka ga doka kama ba ta da wani tasiri, akwai gyaran da ya kamata a mata. Yannan kuma ita kuma CENI da kanta ba ta da wani cikakken incin kai, balle in ka je abin zai sake, saboda sun yi rinjaye, sun taushe komi, sun yi tsarin komi. Mu abin da muke nema tun shekara ga uku da ta huce, na farko shine mu zamna mu tattauna mu samu doka. Mu adawa muke, amma ai da hankalinmu ba mu ba ne za mu yin dokar da muka ga dama mu ce duk abin da muke so za mu rubuta. Amma muka ce kamar abin da aka saba aiki da shi wanda ya zama cikin al'adar mu ce ta sulhu ko al'adar mu ce ta shirya zaɓe wadda take sa mutane suna yarda, to aikata mana shi. Kaga abin da muka ce kenan, a yi gwamnatin Nijar mai mulki wadda take jin kanta, wadda take dibin mulkin ta ba zai kare ba har tashin kiyama. Muka ce su yi hankuri, su yarda da mu ma 'yan Nijar ne, a zamna a tattauna kamar yadda wani lokaci da ba su da ƙarfi aka yi hankurin suka zamna suka ba da shawara aka yi doka. Haka ne muke so, haka ne muke nema. Mu zamna mu ce ga abin da muke nihi, ga abin da kuke gai, a aikata a yi. To ka gani abin nan bai samu ba. Kuma ina ji cikin kewayen ƙasashen Afirka ta Yamma, Nijar kaɗai ce inda ƙasar da ba a shawara da 'yan adawa. Nijar ce kaɗai.
Me yasa wannan gwamnatin ba ta shawara da 'yan adawa a naka tunani?
Ni a nau tunani kamar suna da wani abu da ba su iya ɓoyewa, kamar nihin sun samu milki, wayonsu ya ba su milki, kuma ba abin da za a yi a Nijar. Suna dibin duka abin da suka yi niyya Nijar suna iya aikata shi. In a kama mutum ne a rihe ko bai yi laihi ba, in a kama 'yan farar hula ne a taushe, ko kuma in an ce za a wani zanga-zanga ta demokarasiya su ce sun hana, ko kuma in sun je gidan shari'a su ba kansu gaskiya ko ba sa so. Kamar sun nuna suna iya yin abin da suka ga dama su karya wuyan demokarasiya gaba ɗaya, kuma 'yan Nijar ba su ce komai ba, su nuna jarumtar da ya kamata ba idan a gwada ma gwamnati ba komai yake iya ba. Amma shi wannan dama siyasa ta aihi wannan ko ina, a kowace ƙasa da ka sani ta duniya. Idan al'umma za ta shiru idan an ci hakkinta ko kuma an taɓa ɓarna ko kuma an taka doka ta yi shiru, za a fara kaɗan kaɗan ana ɗan ji mata ciwo har aka wani lokacin da ba ta ma iya magana ba, amma ba ta dama komi. To bisa wannan hanyar ne muke Nijar ta aza ƙasa mai milkin kama karya. Kuma wannan ai ka gani ƙididdigar duniya ta ba da shi. Ai kana gani Nijar an sa cikin ƙasashen da suke milkin kama karya, babu demokarasiya. Kuma wannan ba 'yan adawa ba ne. Ƙididdigar duniya ce ta sa Nijar cikin wannan, saboda su ma alamu suke dibi. 'Yan Nijar suna da 'yancin kansu yi magana. 'Yan Nijar ana sa su gidan talabijin na gwamnati? A'a, ba a sa su, sai dai su sa mutanen su, sa ayyukan da suke da ayyukan da matan da suke yi, ko su sa ayyukan da jam'iyyar su take. Amma in ka diba ba mu da dama cikin wannan abin, ko da kuɗin 'yan Nijar ne suke biya. Ka gani harkar shari'a ko da gaskiyarka a nan Nijar gaban ka faɗuwa yake. Tsoro kake ji, me zai samun ka?
Saboda me?
A saboda ka san ba a tabbatar da za ka samun gaskiya ba. Ko iko ya taushe ka, ko kuma in kana kokowa da wani mai kuɗi ya taushe ka. Kuma ka san ko ai wannan alƙawalin Allah subhanahu wata'ala ne, ba za a yiwuwa ba gwamnati ta ɗore akan rashin adalci, ba zai yiwuwa ba. To Nijar rashin adalci ya yi ƙamari a wannan ƙasa tamu.
President, idan aka ci gaba da tahiya a haka, A yadda abubuwan ke gudana, waɗannan tsare-tsaren waɗannan zaɓuka, shin ya za ku je zaɓe ko kuwa za ku ci gaba da ƙauracewa dukkan wasu al'amura da suka shafi waɗannan zaɓuka ne?
Mu abin da muka gayi adawa, kuma abin da ma mu jam'iyyar mu ta gai shine za mu je zaɓe kuma za mu yi kokowa a sake doka. Yanzu me zai faruwa nan zuwa zaɓe har ya ba mu damar mu tabbatar da an sake doka ko an yi yanayin gaskiya shine ban sani ba. Amma in ka lura, kullum maganan mu a tattauna a gyara dokokin zaɓe, a gyara yanayin zaɓe, kuma cewa mu ce ma al'umman mu, militant ɗin mu, 'yan ƙasar Nijar shirya su je zaɓe, saboda muna dibin idan an yi zaɓe kan gaskiya dama ce ta hukunta wannan gwamnati na a sake shi a samu wani gwamnati mai adalci.
Wuri bai ƙure ba wurin a sake kwaskware doka, domin wasu ma na cewa akwai dokokin da suka haramta ko kuma idan aka zo irin wannan lokaci haramun ne a kwaskware, a yi wa dokokin zaɓe kwaskwarima.
Akwai wani ƙudurin na ƙasashen Afirka na yamma ta yamma da ya haramta a yi canza doka a wata 6 in ta zaɓi zaɓe in ba a samu yarjejeniya ba ko yardan mutane. Kamar abin da aka hana shine gwamnati ya zo shi kaɗai ya ce na sake wanga, na sake wanga. Amma idan 'yan siyasa sun zamna sun shirya, ko ga goben zaɓe sai a yi doka a kan yarda. Kaga yadda yake kenan, ko gobe a yi niyya sai a sake wannan dokoki a kawo musu gyara idan shiri ne na 'yan siyasa ko kuma ya zama sulhu. Abin da ba a yarda shine kamar gwamnati ta koma ɓangare ita kaɗai ta yi abin ta ga dama ta rubuta, shine ba a yarda. Mai amma sai ina ji wannan gwamnati ba ruwan shi da doka, ko ya ba da alamun abin da ya ga dama yake ba. Kadi ba fa ina jin shugaban ƙasa na zancen demokrasiya a wasu ƙasashe, amma shi da yake magana bai taɓa hira da 'yan adawa ƙasar shi ba. Can inda yake zancen demokrasiya ana tattauna da 'yan adawa, ana tattaunawa da farar hula. Lokacin da wannan coronavirus ya zo, har ƙasashen da ake milkin kama karya so za sai da aka tara mutane, 'yan siyasa, 'yan farar hula, na cewa wani sabon hali ya zo wanda zai kawo cikas a cikin kasuwancinku, a cikin rayuwarku. Za mu tattauna don mu ɗauki matakai wanda kowa zai ba goyon baya don mutanen gari su kama. Kaf duniya an yi sai nan. Nan ƙasa yanzu da shekarun gar suka zo ba a tattauna da talaka, ba a bashi daraja, ba a bashi mutunci, kuma ba a sauraron wani can inda ba cikin jam'iyya mai mulki yake ba. To ka gani shi ke sa mu ce kuma duniya ta shaida yanzu ba a zancen demokarasiya a Nijar. Muna kokowa mu kare abin da ya kingi, amma dai muna kokowa ne mu sa Nijar cikin demokarasiya, tunda yanzu ana sa ta cikin ɓangaren ƙasashe masu mulkin kama karya.
Wasu na cewa duk halin da ake ciki na matsaloli ko na rashin cikakkiyar demokradiyya a wannan ƙasa abu ne da ke samo asali daga rashin tsayuwar 'yan adawa, wato ba kwa gwagwarmaya kamar yadda ya kamata. Galibi kun fi son ku jinginu da ƙungiyoyin kwararen hula ko da wajen fitowa ku yi zanga-zanga ne ko nuna ɓacin rai akan wasu abubuwan da kuke ganin suna wakana na ba daidai ba.
Wai ana adawar Nijar tana bakin ƙoƙarin, tunda ka san komi shi daga yanayi ne ake iya gane shi, ya yanayin Nijar ya ba da. Amma ni ina cikin masu cewa ya kamata mu yi kokowa da muke yanzu. Amma ka san ƙarfin kokowa ta adawa ko ta farar hula, nasarar kokowa ta adawa ko ta farar hula daga al'umma ne. Idan al'umma sun ba da goyon baya suna hutowa da fifi, to gwamnati zai saurare su game da abin da suke. Ni wannan Front Patriotique da mu da 'yan farar hula na ƙirga sai da muka yi march guda shida mu huto mu ce mutane mu ƙara yawa su zo mu ƙara ƙarfi cikin wannan tahiyar da muke don gwamnati saurare mu. To amma mutane yadda suke ba da amsa bai yi daidai ba ga wahalar da suke yi, bai yi daidai ba ga yadda suke jin zafin wannan milki, saboda ai ana jin su cikin suna hirar su, kuma ana ji ga suna ji ga jikinsu ba mai maganin dala.
'Yan Nijar sun fara gajiya ne ko kuwa sun fara dawowa daga rakiyar 'yan siyasa?
Ina ji kama sun fara gajiya ma halin da suke ciki yana ba su yana gajiyar da su. Inda ka ji an ce ƙasa wajen mutum miliyan 16 ko 17 bai maganin dala 100 cikin rana guda. Inda ka ji ƙasa an ce wajen miliyan 3 suna fama don su je su samu abincin da za su sa cikin cikinsu. Wannan ƙasa ba ƙaramar wahala take ciki ba. To idan mutane suna cikin irin wannan hali, tana yiwuwa shi da kansu ma bai ba su dama wani lubi su huto su yi kokowa. Amma ni na sani idan za ka bincike su ko za ka ba su dama su yi zaɓe a kan gaskiya, Su za su ma wannan gwamnati wani irin hukunci da ba taɓa gani ba a nan Nijar.
Akwai ƙawance da kuka kafa a baya-bayan nan, Coalition pour une Alternance Démocratique CAP 2021, ina gani haka ne?
Haka ne.
Menene manufofin wannan ƙawance? Me da makasudu ko dalilin da yasa kuka kafa shi wannan ƙawance? Duk da cewa dama 'yan adawar nan akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninku, kuna haɗuwa, kuna fitar da sanarwa ko kuna kallon alƙibla guda a duk lokacin da wasu abubuwa suka wakana cikin ƙasa.
A wannan shi yarjejeniyar zaɓe ce. Abinda muka yi Coalition pour une Alternance Politique CAP 2021, yanzu dai jam'iyya guda 18 ne na ƙasar Nijar wanda suka ce na ɗai za su yi kokowa, za su sa ido don wanga zaɓen a yi cikin adalci, a yi cikin gaskiya. Na biyu kuma muka ce za mu ba juna haɗin kai, mu kama juna game da abin da ya shahi zaɓen da za a yi cikin ƙananan hukumomi ko cikin jihohi ko kuma zaɓen 'yan majalisa, za mu gani ko mu je tare ko kuma jam'iyyun da ke cikin wannan tsarin wani ya kama ma wani su je tare. Yannan muka ce idan mun yi nasara, in mun zo cikin meri ko cikin kwansai na jiha ko nan majalisa, deputocinmu da kwansayawanmu da aka zaɓa za mu samu su gungu guda don samu rinjaye su yi jagorancin wannan meri. Yannan na ƙarshe, zaɓen shugaban ƙasa, idan mun je zagaye na biyu, wannan yarjejeniyar da muka yi, duk jam'iyyoyin da ke ciki yau mu 18 ne, muna fata a ce mun kai mu 100 wata rana. A cikinmu wanda ya zo zagaye na biyu, mun ɗauki alƙawalin za mu kama mishi, ba sai ya je ya mana wani tattauna a can daban ba. Da ka sa hannu ga takarda ka yarda, a cikin ku wanda ya zo na gaban ku a cikin zagaye na biyu shi za mu kama ma. Yannan abin da yake sabo da da ba a taɓa yi ba, saboda mutane lokacin nan kawai milkin ne kawai ake nema a kori suwa na azamna. Sai muka ce to ya kamata mu ma yanzu mu yi lissahi, ba muna neman canji ba ne don mu mu zo mu zamna, muna neman canji ne don mu sake siyasar da suke yi, don mu kawo sauƙi cikin rayuwar ɗan adam 'yan Nijar, mu kare ƙasarmu, kuma da abin da ya kamata na muhimmanci mu bashi muhimmanci. Shi yasa sai da muka yi abin da muke cewa programme commun de gouvernement. Yau in za a zaɓe za mu yi nasara, to mun san ta inda za mu fara. Mun yi lissahi, mun yi ƙididdiga ayyukan da za mu yi, mun zo mun sa cikin programme commun de gouvernement. Kenan mun san abin da za mu yi mu nemi ikon nan insha Allah, mu ba da haɗin kai, mu kama ma juna tsakaninmu daga meri har zuwa shugaban ƙasa. Yannan kuma cikinmu wanda zai samu mulkin nan, mun ce ga abin da ya zama dole kai yaƙi da cin hanci, wannan sace-sacen kuɗi a tsaida su.
Kuna da tabbacin lalle akwai kowa zai iya cika, dukan shugabannin nan ko kuma kowace jam'iyya za ta cika alkawalin da ta ɗauka? Domin can baya an saba idan aka zo zaɓe za a yi yarjejeniya, daga bisani wasu sai su ɓalle su wani wajen da ba shi ba ne ainihin alkawalin da suka ɗauka.
To mu alkawalin da muka ɗauka da muke tattauna wannan aiki dai, ina ji mun kai wajen wata 3 muna yin shi don kowa ya ba da yarda. Kuma ina ji jam'iyyoyin da suka ba da yarda, ina fata, ina kyautata zaton kowa ya cika alkawalin shi. Abinda Allah zai kawo ba ni iya sani, amma da yanda ni na san muka yi jawabi kuma yadda na san muka yi aiki a cikin watannin nan, shine mun ɗauki alkawalin duk abin da ke cikin yarjejeniyar nan za mu yarda da shi, tunda mu ne muka rubuta shi, mu ne muka tattauna muka gani me ke yiwuwa. Muka ce kowace jam'iyya tana da 'yancin kanta, tana da tsarin da za ta yi game da 'yan takararta daga zuwa meri har zuwa neman shugaban ƙasa. Amma akwai wani wuri kuma da yarjejeniya za ta aiki in za a haɗin gwiwa ko kuma in za a je zagaye na biyu insha Allah.
Masu mulki na bugon gaban cewar sun shafa shekaru kusan 10 suna yi wa talakawa aiki, suna alasan barka, yayin da ku kuma kun shafa shekaru, a waɗannan shekaru ba abin da kuke sai soke-soke. Da dama daga cikin kuma shugabannin adawa ba kwa fita daga Yamai ku je ku ziyarci talaka a karkara. Saboda haka suna ganin kamar ba tantama su za su yi galaba.
To talakawan wace ƙasa suke zance? Wanne talakawa ne suka ma aiki na Niger?
Suna maganar Niger ne, eh.
To ka hudda zancen 'yan adawa, abin da za mu gai sun ce sun ma 'yan Nijar aiki shekara 10. To yanzu ƙungiyar da suke ciki, wadda ɗan Nijar ne ma ke jagorancin ƙungiyar nan, ta lissafa ta ce 'yan Nijar sun yi kowa talauci a cikin duniya. Kuma wannan gungun na ƙasashen nan na UEMOA suka ce 'yan Nijar sun yi kowa talauci a cikin duniya. Ba ɗan adawa ba ne, ɗan jam'iyyar su ne shi ke jagorancin wannan ƙungiyar. Nan Jam'iyyar Yamai akwai wani mai cikakken lissahi wanda kowa yana darata shi.
Jihar Yamai.
Nan Yamai, University Yamai, ya yi lissahi ya ce ɗan Nijar da ke nan yanzu ya hi na ɗan Nijar talauci wanda ke lokacin nasaru da za su ba mu iko.
Wato talaka a yau Na can da ya fi na yanzu jin daɗin
A yau. Eh, ya hi na yanzu a lissahin da yi kuma ya wallafa shi.
Duk da yake ana lokacin jahiliya.
Ya haka ne, tunda suna da ɗan abin hannunsu. Yanzu 'yan Nijar ba mai abin hannun shi. To ƙasa da an ce mutum miliyan wajen 16 ba su maganin 100 cikin rana, Malam Barma, ka san cikin wahalar da mutane suke. Wannan talakawa da ake gai wannan cikin Nijar da nake maka zance ta bana, an talautar da mutane a cikin karkara, mata suke zuwa suna barema ko a ba su dala 20 ko dala 40. Na je cikin wani karkara inda mata barema suke, amma garin rogo ake ba su don su je su ci.
Wato suna noma don a biya su, wuni suna tura hauya.
Saboda sun sai da awakin, sun sai da duk abin da ka sani. Matasan duk inda suke kasuwa, matasan da ke zuwa nan wurin neman zinariya duk an koro su. Sun ɗauki wurin zinariya sun ba kansu ko sun saida ma kansu. Ƙasar da matasa babu aiki, inda suke zuwa ma suna neman aiki da zuwa su an koro su, an anshe sun ba kansu wannan wurin gina zinariya. An lissafa an ce min 'yan ƙasar Nijar an talautar da su, in ka tara mutum 100 kusan mutum 80 ba mai dala 100 cikin rayuwar shi duk sahiya. An zo babu makaranta, bale a ce za a tsammana abin ya gyaru. Kai talaka baka da kuɗi, baka da abinci, baka da ruwan sha, kuma in ka je gidan likita baka da magani. To wai wani irin magani ne ko wane ne suka ma aiki, wace ƙasa ce suka ma aiki? Ni ina ji kamar ƙasar Nijar biyu ce. Akwai tasu waccan wadda suka shirya a cikin kawunan su, akwai wagga tamu ta gaskiya. Kuma inda mu ne kaɗai ke magana, ka gane ko, sai a ce gaskiya 'yan adawa hasada ce, ko muna yi ne don mu ɓata musu suna, mu yi tsammanin a ba mu goyon baya mu samu iko. To yau an tashi PNUD dai babu ɗan adawa ko guda ciki, kuma duniya ce take nuni. Ice ta ce Nijar ce baya ga kowace ƙasa a cikin shekara 10. Ai akwai shekarun ma da suke cewa a ba su damar su aika suna su ƙididdiga a sa a ce ku kawo naku, in an sa kuma mu ne baya. Mu ne baya ƙasashen da ake yaƙi, mu ne baya da ƙasashen da babu gwamnati shekaru da shekaru. Yannan na ce maka ga ta UEMOA wanda da yake jagoranci ɗan Nijar ne kuma ɗan jam'iyyar su ne. Su ne suka rubuta suka ce mu ne muka yi kowa talauci a cikin ƙasar ga, a cikin ƙasashen ga namu. Kuma cikin talaucin namu ba ma ƙarami ba ne, mugun talauci ne da ya mamaye 'yan ƙasar Nijar. Amma su 'yan ƙasar Nijar ko da ba a yi ƙididdigan nan ba, ai sun sani, kowa yana ji ga jikin shi. Kowa ya san halin da yake ya lalace. Kowa ya san duk abin da kake yi a wannan ƙasa ya koma baya. In dai ba hannu gare ka ba dumu-dumu cikin kasuwar nan da ake badawa, ko hannu gare ka dumu-dumu cikin kuɗin da suka kwashe suka yi rubuta ciki da su. Kenan wannan ƙasa, ka gane, fatan da nake mata a ce kowa ke milki a ce 'yan Nijar suna cikin sauƙi. Saboda babu wani alheri da za ka samu idan mutanen ƙasa suna cikin wahala. Kuma babu wani alheri da za ka samu idan ka san mutum in ya tashi da safe ba tabbata ba ne ya ci abinci. Babu shi. Ba tabbata ba ne ma gobe ya samu abinci. Kuma kana ganin ɗiyanka yara suna girma, ka san babu aiki, babu kasuwa da za su yi, tunda komi an halaka shi.
Ta wace hanya kuke ganin za ku yi nasara a zaɓukan nan masu zuwa idan aka yi la'akari da cewa talakawan Nijar ba su da cikakkiyar wayewar da za su hukunta mahukunta ko masu mulki ta hanyar ƙuri'a a ranar zaɓuka?
A wallahi za su hukunta su, kuma 'yan Nijar sun waye, sun sa abin da ake. Kada ka yi tsammanin don mutane suna ƙauye ba san ba zahin kansu. Wallahi ɗan Nijar duk inda yake yana nan yana jiran su don ya musu duka ba ƙarama ba. Mai ai su sun sani, su sun hika sanin 'yan Nijar suna shirin su musu babbar duka lokacin zaɓe. Shi yasa ai suke ta unhwani suna kwaso kuɗi iri-iri wanda baka san daga inda suka fito ba. Don suna tsammanin idan an ba 'yan Nijar kuɗi za su mance wahalar da suka sa shekara 10 su jefa musu ƙuri'a. Kaga abin da suke kwanto da shi. Abin da suke kwanto da shi na biyu shine su yi unhwani da matsayinsu na gwamnati. Kana gani a cikin zagayen ga da suke yi. Mu mun tashi ai daga mu kaɗai muke zuwa, sai mu sai addu'a Allah mu je mu gamu da al'umma. Kadiba yanda ake ɗaukar ma'aikatan gwamnati na ko'ina ana kawo su zo taro, su ba da kuɗi, su sato cikin wurin aikin su ba da kuɗi a sa a zo a yi.
Zargi ne wannan ko Alhaji?
A tabbata ne. Ito ba an san kowa abin da yake samu ba. Ai shi abin da mutum ke samu an sani ko? An san yadda ake biyan ka, an san aikin da kake. Wannan ba zargi ba ne, kuma ana gani. Yannan kadiba yanda suke ɗauka sarakan gargajiya suna sa cikin siyasa. Sarautar gargajiya al'ummar Nijar sun ba ta muhimmanci, amma yanzu suna suna ɓata sarautar gargajiya saboda sun cilasta musu su yi siyasa ko su ba su tsoro, idan ma baka bin sai su ce za su sauke ka. Ka gani an ba sarakan gargajiya tsoro, ana sa su cikin siyasa kiri-kiri.
A lauki ba daidai ba ne, saboda shi sarki ba wa'adin shekara 5 gare shi, kuma shi sarki na kowa ne. Amma kana gani sarakai muna gani suna keta hanya suna shiga cikin siyasa. Mu wurin adawa mun ce ma za mu huddo sunayensu don mu bayyana mutane ga sarakan da suka keta doka suka shiga cikin siyasa.